Cewa ya maƙoci da yake da maƙotaka da banasare a wurin zama ko a makaranta.
Yaya kaifiyar mu'amala da banasare wanda yake makwabci a gida, a wurin zama ko kuma a makaranta? To shin za ka iya ka ziyarce shi, ka yi mishi taniya a sallah, salloli ko kuma bukukuwa?
Bukukuwan zai musu barka da idi.
To kana iya yi, tun da dai yanzu zamanin nan babu batun ahlu zimma, babu batun cewa ana karɓar wato jizya a gunsu ba, saboda zamanmu da su ba bai kamata ta zama na faɗa ba. Saboda haka da baki ka je ka halarci wurin da suke taruwa, wannan ba a ce maka kai ba, amma ka kyautata masa, ka ba shi ɗan wani abu kaɗan na sadaka, ko kuma ka gaishe shi ko sannu sannu ko da wani harshe, duk wannan daidai ne. Amma kuma har in ka ce sannu ma assalam, kuma in ka ambaci sunan salam, to ka nufi salam na duniya ne ba na lahira ba. Allah dai ya taimaka. To saboda haka wannan zai yiwu, saboda Ubangiji ya ce: la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallahum wa yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Ko ba haka ba? To wannan shine abin da ya faɗa. Saboda haka ko addinin su daban, don ka gaishe su, don ka zauna da su zama mai kyau, don ka kiyaye haƙƙinsu, baka zalunce su ba, baka cuce su ba, ka yi laifi ba. To su ne dai Allah ya sa dai ku rabu lafiya, shi ne dai.